Na gasa ne? To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya an wuni lafiya. Rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ga wasan da aka saka na wato gasa na zunzurutun kuɗi na wato wai masu kallon mu, ba gasar 500,000 ba ce ba, gasa ce ta ₦5,000 tsakanin shagon ɗan majalisa da kuma Gali na Dogon Auta, wanda ake fafata wannan wasa a babban birnin Babura a jihar Jigawan Najeriya. Mai baƙin wandon dogo shine wato shagon ɗan majalisar, wallahi ya gara bunsa, amma dai Gali na Dogon Auta. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin shagon ɗan majalisar da kuma Gali shagon Dogon Autan. Mai gajeren wandon ruwan ƙasa-ƙasa shine Gali shagon Dogon Autan daga ɓangaren wato kudu, shi kuma shago ayya alƙalin wasan ya ce ba kisa ba ne ba, ya tura. A ci gaba, a ci gaba. Masu kallon mu, Sha'aban barin Isa Kasan kenan, shi ma ya sauka wato garin Babura a jihar Jigawan Najeriya. Masu kallon mu, ga Dogon Sharif nan shi ma yana ya zo gurin shi Sha'aban ɗin yana warware mai zare. Masu kallon mu, gashi nan shi ma ya sauka jihar Jigawan Najeriya. Masu kallon mu, da fatan Allah ya taimake mu, Allah ka sa a yi wasa lafiya. Sarkin yaƙin damben Najeriya ne gashi nan ya shigo tsakiyar filin, kuna kallo ya shigo ya watsa ruwa, ya ƙara watsa ruwa, ya ƙara watsa ruwa, gashi nan kuma ya zo ya taka ruwan, ya ƙara takawa. Masu kallon mu, duk dai mun nuna muku sakamakon wannan fafata wannan wasa da zai yi da shi da wato Garkuwan Dutse. Masu kallon mu, ga dai sarkin damben nan na wato Najeriya, shi Alƙanin Bellon ya zo zai ɗaura zare, ga kuma Bahago nan na Gyalange ya zo yana kwance mai zaren sakamakon fafata wannan wasa da zai yi da shi da Garkuwan Dutse a wannan babban birni na garin Babura na Jigawan Najeriya. Masu kallon mu, ku zo mu dai mu ga yadda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa a wannan filin wasa na wato arena. To ga Sha'aban nan na Isa Kasa shi ma ya zo ya yi gaisuwa, ga Yalo nan ya zo ya yi gaisuwa, ga dai madambata nan suna zuwa suna yin gaisuwa masu kallon mu. Kai, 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 ɗan gyara da Allah, ɗan gyara, ɗan gyara, ɗan gyara, ɗan gyara. Kana karewa mutane.
Maganin mai ƙarfi, ita suwa abincin giwa gayya a dafa mata wake.
To masu kallon mu, wato wannan mai gidan ne gaba ɗaya ranka ta kaf da kansa, wato Alhaji Ibrahim Ɗan Ƙwairo na wato babban birnin wato garin Babura na jihar Jigawan Najeriya. Masu kallon mu, ni ma gashi ya bani kuɗi ya ce wato in sa layi, in sa a wato data, wanda ake fafata wannan wasa a babban birni na garin Babura na jihar Jigawan Najeriya, ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah, wato uban wannan ƙungiya gaba ɗaya, Alhaji Ibrahim Ɗan Ƙwairo, wanda ake wa laƙabi da wato uban marayu na ƙasar arewacin Najeriya. To masu kallabu, wallahi yana ɗan gidan Alhajin ya biyo Bahagon Biyun Sama'ilan da gudu, amma dai Bahagon Biyun Sama'ilan ya sha da ƙyar, ya dai janye jikin shi bai same shi ba. Ga yalan ɗan gidan Alhajin nan yana jinjina jikinsa, yana safa yana marwa.
Shi kuma wato Bahagon Biyun Sama'ilan, shi kuma gashi ne ya ɗaga karinsa yana saita shi, amma dai ɗan gidan yala ɗan gidan Alhajin ya ƙi tsayawa, amma dai yanzu gashi nan ya tsaya yana jinjina. Masu kallon mu, wallahi ya so ya lafta mai hannu, amma dai yala ɗan gidan Alhajin ya janye jikin shi shi ma. To ku dai biyo mu mu ga yadda wannan wasa zai kasance a wannan babban birni na garin Babura na jihar Jigawan Najeriya, wanda ake fafata wannan wasa a cikin wannan wato birni, wanda rugugin damben Najeriya gaba ɗaya ya dawo wannan gari masu kallon mu. To dan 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 dan, ga karen gida ga kura. Eh, masu kallon mu, ga karen gida ga kura. To masu kallon mu, wallahi yalan ya shige shi, amma dai Bahagon Biyun ya cinye wannan hari. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, an dai ɗan yi wani abu da Allah taimaka min da ruwa, da Allah ɗan fiyo wata, ba mai fiyo wata nan gurin, da Allah ya san mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Eh, eh, Abba. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma ɗan yalan, wato yalan gidan Alhajin. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan tsakanin Bahagon Biyun Sama'ilan da kuma wato yalan ɗan gidan Alhajin. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa. To masu kallon mu, Garkuwan Dutsen kenan, shi ma gashi nan yana shirye-shiryen fafata wannan wasa tsakaninsa da shi da wato Alƙanin Bello, wanda za a fafata wannan wasa a garin Babura a Jigawan Najeriya. Masu kallon mu, ku biyo mu ga yadda wannan wasa zai ci gaba da kasance.
Da Kwaran na Iyabo suna nan gidan dirama, Bashiro dirama, gidan Alhaji Musa.
Jama'a, salamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, ina fata an yi sallah lafiya. To ni ba al'amarin ya ƙara canja min, na ga abin ya zama aikin babban wani ko mata. Ubangiji Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya.
Amin.
Jama'a, salamu alaikum. Da fata an sallah lafiya. Ubangiji Allah maimaita mana, Allah ya mata baɗin madada. Mu ma mun zo mu ba da gudunmawa akan sana'ar mu ta drama a wannan gida na Alhaji Dan Kwairo. Karfe 8:30 kar ka sake a baka labari. Ka zo da buhun dariya za ka ci ƙarshen Allah ta yau.
To masu kallon mu, Baba Ari kenan da kuma wato Malam suka sauka a wannan gari na wato garin Babura a jihar Jigawan Najeriya. Masu kallon mu, masu kallon mu, ga kuma Baba Arin nan, kun ji maganarsa kuma kun ji maganar Malam, duka dai a wannan babban birni na garin Babura na jihar Jigawan Najeriya. Masu kallon mu.
Ba bai kamata kuna wannan mutan mu ba. Yawwa, sannan ku bari mu yi damben mu, kuna bari mu yi damben mu. Mu ba ku bari, kun bai dan mu ba zai bani wani abu, ko zai bani wani abu, ko Allah ku bari mu wala nake yi.
Kowa ya samu a jiyo shi da sa.
Allah ku bari mu yi damben mu.
Mu ga mai gidan wannan shahararren dan wasa nan Alƙanin Bellon, wato Liye-Liye ɗan sarki, Liye-Liye ɗan sarki kenan, wato aminin wannan mai gida kuma shugaban wayannan madambata masu kallon mu. Masu kallon mu, Garkuwan Dutse ne ya zo ya gaisuwa, kuma shi ma Alƙanin Bellon ya zo ya gaisuwa gurin wannan shugaba nasu Alhaji Ibrahim Ɗan Aure, wanda suke tare da zaune da shi da sifika. To masu kallon mu, rana dai ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Masu kallon mu, ga wasa nan an take an raba rana Na gasar cin kuɗi kusan naira 150,000 tsakanin shi sarkin dambe Alƙanin Bellon da kuma Garkuwan Dutse. Masu kallonmu, ga karen gida ga kura kenan. Alƙanin Bellon ya same shi a jihar shi, wato mai hular aka shi ne wato Alƙanin Bellon daga ɓangaren wato arewa. Shi kuma masu kallonmu, wallahi Alƙanin Bellon ya kai bugu, shi ma Garkuwan Dutsen ya kai bugu. Masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan, ayya, ayya, ya masu kallonmu, wallahi Garkuwan Dutsen dai ya hallaka sarkin dambe Alƙanin Bello. Masu kallonmu, wallahi ya hallaka shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu kallonmu, kai. Masu kallonmu, ya zo gurin mai gidansa, Bello ɗan sarkin ya ce a je a kewaya da shi. Ɗan buɗa mana da Allah, da Allah. Da Allah, da Allah, ku buɗa, ku buɗa, ku buɗa. Ɗan gyara, ɗan gyara. Ɗan gyara. Ɗan gyara, kai, ɗan gyara mana da Allah. To masu kallon mu, ga dai sarkin, ga dai Garkuwar Dutsen nan, al'umma ta yi yawa, wato mutane suna ɗaga hannu. Masu kallon mu. Kai, kai, da Allah ku gyara mana da Allah.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba, ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge.
To masu kallonmu, ga wasa nan kuma an take an raba rana tsakanin Sha'aban barin Isa Kasa da kuma wani bakon wato Ƙauren Rahamawa. Yalla kai kaɗan zauna afuwa. Ƙauren Rahamawan dai Shine wato mai wanda kura kura ya kai hari, amma Sha'aban ɗin bai bari ya taɓa shi ba. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, tsakanin Ƙauren Rahamawan da kuma Sha'aban barin Isa Kasa. Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Eh, kai zauna, kai kai kai, yalla ka zauna da Allah. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Masu kallon mu, kada ku manta dai wannan wasa yana zuwa muku ne daga babban birnin garin Babura a jihar Jigawan Najeriya, wanda ake fafata wannan wasa a ciki masu kallon mu, ƙarƙashin jagorancin Young Traditional Boxers Association of Nigeria, Jigawa State Chapter. To masu kallon mu, wallahi Sha'aban ɗin ya ɗan sace shi amma bai same shi sosai ba. Shi ma ga kai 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 dan ubanka ka zauna. Hawa da Allah. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Alhaji Tanko daraktan magina, ga dai gwanin naka nan, kai ma Alhaji wato Hali Kwastan da wato shi kansa Alhaji Katikan Mabalwa, ga dai gwanin naku nan wato Ƙauren Rahamawa. Eh, na fuskanci dai kamar shi ne mai masaukin baki masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi Ƙauren Rahamawan da kamar yana da kyau. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Dan Allah ku. To alƙalin wasan ya tsaida wasa. To masu kallon mu, ga Alƙwara ga ɗan gidan Alhaji, ana nuna alamar kamar sai an yi wannan wasa. Ga kuma Buban ɗan gulbi shi ma yana tsaye, za a fafata wannan wasa wanda ba a taɓa yi ba a cikin dare sai a wannan gari a garin Babura a jihar Jigawan Najeriya, ƙarƙashin dai jagorancin wannan zakakurin shugaba Alhaji Ibrahim Ɗan Ƙwairo masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai Alƙwara nan ga kuma ɗan gidan Alhaji, za a fafata wannan wasa masu kallon mu. To masu kallon mu, ga wannan wasa nan an take an raba rana da Alƙwara da kuma ɗan gidan Alhaji. Wannan nan dai ba a taɓa yin sa ba a cikin dare sai a wannan gari na jihar Jigawan Najeriya a garin Babura, garin ministan tsaron Najeriya kuma tsohon gwamna His Excellency Muhammadu Badaru Abubakar Babura. Masu kallon mu, wannan wasanni kuma suna zuwa muku ne ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Ɗan Ƙwairo, wato wanda ake wa laƙabi da wato uban marayun arewacin Najeriya, wanda aka mai wannan laƙabi kuma ake mai wannan laƙabi masu kallon mu. To masu kallon mu, ɗan gidan Alhajin ya kai bugu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, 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 ga dai wannan ai. A masu kallon mu, a gurguje, sakamakon dare yayi kuma al'umma ta yi yawa ba a ganin mutane. Dan gidan Alhaji ne ya hallaka wato shi wato Ali Ƙaura ya aika shi lahira, ya gano ana dan wake, ga dan gidan Alhajin nan ana ɗaga shi sama, sai dai Alƙwaran ya je ya dawo masu kallon mu. To masu kallon mu, ga ɗan gidan Alhajin nan gaban Alhaji Ibrahim Ɗan Ƙwairo yana yi mai liki. Ɗan yo baya.
Masu kallon mu, a gurguje ga wato shi wannan dan wasa nan Alƙwara, wato ya zo gurin shi wato mai gayya mai aikin gaba ɗaya, Alhaji Ibrahim Dan Kwairo. Masu kallon mu, gashi. To kun dai ji abin da shi wato Alƙwaran yake faɗa a gaban shi mai gayya mai aikin, wato Alhaji Ibrahim Dan Kwairo. Gashi nan an ɗauko dumbujan kuɗi kuma an bashi sakamakon wannan dambar da suka fafata da shi da ɗan gidan Alhaji wanda wato to masu kallon mu, kun dai ji abin da ya faɗa, wato shi mai gayya mai aikin, sakamakon fafata wannan damba da suka yi da shi da alƙwa, wato da shi da wato ɗan gidan Alhaji, wanda ɗan gidan wato ɗan gidan Alhajin ya aika shi lahira, amma ya je ya gano ana ɗan wake, amma dai ya dawo lafiya lau. Masu kallon mu, a gurguje wato garkuwan dutsen ne a gaban wato shi wannan uba nashi, wato Buban Ɗan Gulbi, wanda ya zo zai wucewa ya sallah ya tsaya suka gaisa da shi. Masu kallon mu, a gurguje gashi nan. To alhamdulillah, to alhamdulillah. To masu kallon mu, a gurguje za ku ji magana daga bakin Garkuwan Dutse. Garkuwan Dutse, ya wannan wasa?
A ba abin da za mu ce, dai mu ce muna ƙara godewa Allah da ya ba mu nasara a wannan wasan da muka yi.
To amma kuma masu kallo na ji wasu suna faɗa cewa ka cewa za ka bashi fansa gobe, haka ne?
Ko gobe zai kawo yana yi, za mu bai fansa.
To masu kallon
Ai dama faɗuwa ya faɗi, ai sai dai ƙarin.
To masu kallon mu, to kun dai ji wannan fafatawa da aka yi da wato Garkuwan Dutsen da kuma sarkin damban Alƙanin Bello. Masu kallon mu, sai kuma ku saurare mu a gobe idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu. Mun gode.